Rahim. Abincin Zuciya Ta kashi na 45. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da like da comment da share. Har ta zauna idanun Faruk na kanta, sai da ya lura da kallon da ya mata. Sai da ya lura da kallon da ya da kallon ya dame ta, janye idanunsa ya maida kan TV. Ta ɗan kalle shi a taƙaice ta ce, "Ina kwana?" Bai kalle ta bai ce, "Lafiya kika ƙara ji?" Ta ce, "I'm feeling better now." Ya kalli Aunty Ummi da take feeding sabon bebin da ya ce, "Za mu wuce." Aunty Ummi ta kafe shi da ido, tana son sa sake ce ya bar ta, amma tana tunanin halinsa, yanzu sai ta tunzura shi a ita. Ta ɗan taɓa baki ta tashi ta ce ta raba bebin da kafaɗa ta haye sama. Faruk ya juyo kalli Umaira, fuskar da ya faɗa sosai, kara hancin ta ya fito zut da shi. Ya ja numfashi ce, "Ina drugs ɗinki?" Bata kalle shi ba ta ce, "Suna sama." Ta tashi ta je ta ɗauko. Ya ce, "Zauna in dawo. Zauna, in ta dawo ta ɗauko miki." Ta koma ta zauna. Aunty Ummi ta dawo da ƙaton leda ta ce a gefen Umaira, ta ce, "Duka drugs ɗinki suna ciki. Allah ya ƙara lafiya, sai na zo gida." Faruk ya tashi ɗauki ledar ya fice a falon. Umaira ta tashi tana godiya ma Aunty Ummi har jikin motar ta rako ta. Faruk yana zaune a ciki. Aunty Ummi ta buɗe mata ta shiga. Similar suna ɗaga mata hannu har suka fice. Daidai wani store ya yi parking, ya juyo ya kalli Umaira da ta kwanta lub a cikin seat ɗin, idanunta a lumshe kamar mai bacci. Bai mata magana ba, ya fice gurin masu fruit ya fara zuwa ya saya. Sannan ya wuce gun masu sai da gasasshen kaza ya sayi guda biyu. Ya shiga store ɗin ya sayi drinks ya dawo. Har a lokacin tana kwance idanunta a lumshe. Yana zuwa bakin gate ya horn, mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Yana parking, Momi tana fitowa daga ciki. Ya ɗan ƙura mata ido sannan ya kalli inda Umaira take bacci ya fara ɗaukar ta. Ya zare biron aljihun gaban rigar sai ɗan buga a goshinta. Tana buɗe ido yana buɗe murfin motar ya fita. Tana buɗe idanunta ta sauke sa kan Momi daidai lokacin da Faruk ya isa gaban Momi. Ta ce, "Faruk, ina kuma ka je? Baka da lafiya, ba za ka nutsu ka zauna ba? Tun ɗazun na kawo maka abinci, ina zuwa da dawowa, gashi ka bar wayarka a kashe." Ya shafa kansa kafin ya yi magana. Umaira ta buɗe motar ta fito. Momi tana juyowa ta sauke idanunta kan Humaira. Nan da nan annurin fuskar da ya ɗauke. Ta karkace tana watsa wa Faruk wani kallo. Humaira ta ƙara zuwa hankali ta ce, "Ina wuni, Momi?" Ganin ba ta amsa bai sa ta wuce. Ko a jikinta bata damu da wulaƙantaccen kallon da take mata ba, don inda sabo ta saba. Faruk ya wuce nufi sashen sai bar Momi a nan. Ta juya a fusace ta bi bayansa. Tana yana tsaye a falo yana buɗe botunan rigarsa. Cikin fusata ya ce ta ce, "Faruk, sai yaushe zaka fara jin abin da nake gaya maka? Wai me tsakaninka da yarinyar nan tukun? Ina son ka gaya mini." Ta faɗa tana ƙarasawa gabansa gami da kafe shi da ido. Ya sunkuyar da kansa yana ci gaba da buɗe botunan rigarsa ya ce, "Babu wani abu a tsakanina da ita bayan wanda kika sani, Momi." Ta wurga masa rara ta ce, "Babu wata alaƙa da na sani in banda tana agolanci a gidanku. Faruk, ba kai ba kai ba Jamila da ‘yarta. Ina yawan maimaita maka wannan kalma, ba ka ji. Allah Faruk, zan rufe ido in maka abin da baka zato. Wai me kuka mayar da ni ne? Kana ji na? Kar ka yarda in samu labarin wataran ka ɗauko ta a makaranta. Ba ruwanka da haka, ba ruwanka da harkar ta. Wallahi ko daɗinku ne ya sa ka ɗauko ta ban yarda ba. Shi da ya sa ta ya ga zai iya ne, don haka ya ci gaba da ziryan ɗauko ta. Dan na tambayi ya Uma ya ce min ba shi yake ɗauko ta ba. Ni na matsi ma ka yi aure Faruk, ka yi aurenka ka koma gidanka. Wallahi hankali na zai fi kwanciya, don ba ma za ka sake zama da mata a gidan nan ba. Don Allah Faruk, ka taimake ni ka yi aure. In ma ba ka da wacce za ka aura, ka je wajen 'yar gidan Hajiya Zinatu, yarinya mai hankali da natsuwa. Na san wallahi ba za a samu wata matsala da ita ba." Askwana Faruk ya kalle ta yana zama ya ce, "Ba wacce ba cewa ne lalle ka aure ta ba. Ka je in ka ganta kun daidaita to sai a zo a yi magana. In kuma ba tabbata maka ba sai mu canza gida. In kuma kana da wacce kake so, ko wacce ko wace ce, ka yi magana a je gidansu. Zaman ka hakan ne ba na so." Faruk ya sauke kansa gami da gyara zamansa yana kallon da ya ce, "Akwai wacce nake son aure, amma ba a nan take ba. Mun yi karatu da ita a can ƙasar Kuwait. Akwai abin da nake jira ne, Momi." Ta kafa shi da ido Khadija ta ce, "Da gaske hakan ne? Da Da gaske hakan ne? Da zan yi farin ciki sosai, amma da na san ka ƙware wajen iya wasa da hankalin mutane, ba yarda zan yi ba, Faruk. In kuma da gaske kake yi, to kai ƙoƙari ka fara gini. Filin kan ma ya mun kaɗan. Filin kan nan ma ya mun kaɗan ka gina shi. Na fi son in ga ka cire gida ta tankame mai na labari. Don haka ka bar min filin ka, sai ka min ciko, ka ɗauki nawa na can cikin GRA nan. Ka fara ginin ka hankali daidai komai ya kan kama. Wallahi na matsu daga kai aure, Faruk. Ya furzar da iska ya ce, "Insha Allah zan yi, Mommy, very soon. Nawa zan cika miki filin?" "Ka cika min miliyan 1 kawai." Ya shafi sajensa ya ce, "Ok, insha Allah in na fita zan tura miki account ɗinki." Da sassauta murya cikin sigar rarrashi ta ce, "Ok, don Allah Faruk, ka dinga jin abin da nake faɗa. Ba na so in saka a gaba da surutu kamar ƙaramin yaro. Dan baka san gidan su Jamila ba ne. Allah da ka je zaka ga yanda mata ke go-slow a gun babanta. Babanta tsubbu yake. Baka ga yanda take juya mahaifinku ba. Duba duka ba na son in dinga gaya maka irin wa'annan maganar." Ta juya tana ci gaba da surunta. Faruk ya rintsa idanunsa hankali yana shafar ƙirjinsa da yake ci gaba da bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Silently ya ce, "Don Allah Mommy, ki turo min Halima." A falo Umaira ta samu Ummi. Tun shigowar ta Ummi take binta da kallo har ta iso kusa da ita ta zauna. Ummi ta kalle ta tace, "Humaira, kin yi ciwo ne?" Dan murmushi dai ta ce, "A Ummi, ina wuni?" Cikin damuwa Ummi ta ce, "Waye ya kai ki gidan Ummi?" Ta ce, "Bros ne." "Me yasa ya kai ki can din?" Humaira ta saukar da kanta ƙasa ta ce, "Gani kawai na yi ya kai ni, ban san me yasa ba." Ummi ta kafe ta da ido ta kasa cewa komai. Humaira ta tashi hankali ta ce cike da tsoron irin kallon da Ummi take mata ta nufi ɗakin ta. Cikin tsabar tashi hankali Ummi take kallon irin tafiyar da take yi har sai da ta shige ɗakin ta ta kira wayar Anti Ummi. Bayan sun gaisa ta ce, "Ummi, tun yaushe Humaira ta bar gidanki, kuma waye ya ɗauke ta?" Anti Ummi ta ce, "Faruk ne ya zo ya ɗauke ta, kwata-kwata ba za su wuce minti 15 da fita a nan ba." Ummi ta ce, "Ba ta da lafiya ne?" Anti Ummi ta ɗan yi jim ta ce, "Ummi, ki yi haƙuri, insha Allah jibi zan zo zan miki bayani." Cikin rauni Ummi ta ce, "Wani irin bayani ne? Ki mun kawai, ina jinki, ina da kuɗi sosai a wayar." Anti Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri, in na zo zan gaya miki, ki kwantar da hankalinki Ummi, ba wani abu mai muni ba ne wallahi." Ummi ta ja dogon numfashi ta ce, "Shikenan, Allah ya kai mu." Ta tashi ta nufi ɗakin Humaira. A kwance ta same ta, ta tsaya tana binta da wani kallo. Ta ce, "Humaira, akwai abin da kike ɓoye min ashe? Ban ce ki daina ɓoye min halin da kike ciki ba, Humaira? Ban ce miki ni abokiyar shawarar ki bace, Humaira? Wa kike da shi da ta wuce ni a duniya? Ki daure ki gaya min kuma me na roƙe ki, Humaira, kar ki jefa ni cikin tashin hankali." Daidai lokacin Sadiya ta shigo da ledoji ta ajiye a gaban Ummi ta ce, "In ji Bros ya ce ta kawo Humaira." Ganin yanayin fuskar Ummi ya sa Sadiya ficewa, bata koyi magana ma Humaira ba. Ummi ta ɗauko ledojin da kaza guda ɗaya ta fara cin karo sai fruit. Ummi ta aje ledar tana kallon ta tashi ta fita. Humaira ta mai da kanta ta kife a cikin filo, wasu hawaye masu zafi suka dinga bin idanunta da bata san na meye ba. Kusan minti 30 bacci ya kwashe ta, ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 4 na yamma. Bayi ta shige tare ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallar la'asar. Tana zaune a kan sallah Ummi ta shigo da plate ɗauke da kazanta da ta ɗumama yanzu ta ajiye mata. Tana kallon ta tace, "Ki ci sai ki sha magungunan da na gani a cikin kayan ki, duk da kin ce min lafiyar ki kalau." Ta sauke kanta ƙasa bata ce komai ba. Ummi ta fita ta sake dawowa da fruit ɗin da ta yayyanka mata ta ajiye mata. Sadiya ta shigo da gurin ledar da maganin suke ta nufa ta buɗe ta fito da su. Tana kallon Humaira ta ce, "Gama ci ki sha, ya ce min in baki sha ba in zo in same sa, in zo masa da ke." Ta ƙare cikin dariya. Humaira ta bai da kanta tana cin naman kazar. Sadi ta ƙara so ta zauna kusa da ita ta ce, "Ko ciwon Bros ɗin ne ya shafe ki, Humaira? Dama ke kaɗai kika gano ba shi da lafiya." Kallon ta kawai Humaira take, bata ce da ita komai ba. Sadiya ta gama ɓallon magungunan gaba ɗaya ta zauna tana jiran ta gama ta bata kamar yadda Faruk ya gaya mata. Sai tambayoyi take jefo mata. Kallon ta kawai Humaira ta dinga yi, bata bata amsa ko ɗaya ba. Washe gari bayan an idar da sallah azahar, Humaira tana kwance Sadiya ta zo ta ce wai ta zo in ji daɗi. Ta ɗauke hijabin ta ƙato har ƙasa ta saka Ta yi sallama sannan ta tura ta shiga. Sosai ta ji gaban da ya yanke sakamakon kallon da Daddy da Ummi da ta yi suna zaune, kowa da yanayin fuskarsa. Sai Faruk da ya dukar da kansa ƙasa gaba ɗaya ido Daddy da Ummi suka zuba mata har ta zauna a gefen Faruk. Cikin wani irin yanayi Daddy ya ce, "Uwata, ashe abin da kuka yi kenan da yayan naki?" Sai kuma ya yi shiru, ya ɗan yi wani murmushi ya ce, "Na ma rasa me zan ce, a wani ma'auni zan ajiye lamarin." Ummi ta ɗan gyara zama ta ce, "Ai dan Humaira ta ba mu Faruk koda ba wani abu ba ne, Allah dai ya sa shi ɗin ya zambo ya masa amfani a jikinsa, kar kuma a je a ɓallo masa wani abun na daban." Humaira ta ba wa ƙoda? Humaira ta ba ma wa ƙoda? Muryar Momi ta katse su, ta ƙaraso cikin tashin hankali ta tsuguna tana kallon Daddy ta ce, "Ban fi fahimci mai kunne na ya jiyo ba." Cikin mazancewa Daddy ya ce, "Tabbas abin da kunnen ke ji haka ne daidai. Ciwon Faruk da shan ƙoda haka ne dai. Ciwon Faruk da shan ƙoda aka masa, kuma a jikin Humaira aka cira aka dasa masa." Bai rufe baki ba Momi ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da ke Jamila, ba zan taɓa yafe miki irin zalunta da kike yi ba. Ki ta haɗa min makirci kala-kala a gidan nan, wannan wani irin tsautsayi ne, ta yaya za a ce an cire ƙodar wannan yarinya an dasa ma Faruk? San ban yarda da ke ba, na san akwai wani makircin da kika shuka, amma Allah zai yi maganin ki." Da mamaki Daddy ya ce, "Aminatu, wai ni me a cikin kwakwalwarki ne? Me yasa kike abu ne kamar wacce ba ta taɓa attending wajen neman ilimi ba? Fito fili ka ce min mahaukaciya jahila, ba yau ka saba cin mutunci na akan Jamila ba. Ba irin wulakancin da baka mai akan Jamila. Ka raba Faruk da wannan yarinyar, wallahi na tsani wannan yarinyar dan ba ƙaramin training ɗin munafurci da makirci ta samu ba." Ummi ta tashi ta kamo hannun Humaira da hawaye ya ɓarke mata kamar me, ta kalli Faruk da shi ma ƙiris ya rage hawayen ya fito masa gaba ɗaya. Zufa ne ke tsatsafowa a jikinsa ta ce, "Faruk, Allah ya baka lafiya, mu tafi Humaira." Daddy ya ɗago ya bi su da kallo, a ransa yana tsananin godiya ma Allah da ya azurta shi da samun Jamila a matsayin mata. Wani tsabar santa da kiman da ya ji yana ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Cikin tsaban jarumta da dauriya Faruk ya tashi ya fita, da ƙyar yake ganin gabansa. Daddy yana ganin ficewarsa ya kalle ta cikin tsananin fushi ya ce, "Tun da nake a duniya ban taɓa ganin wacce bata san me take ba irinki, mai halin dabbobi babu ya irinki. Kwata-kwata Aminatu ba zan ɓoye miki ba, kin fita a raina. Halinki gaba ɗaya ya sa kin sane min a rai, wannan zuciyar naki ba zuciyar musulunci ba ne, me kike ɗauki rayuwar duniya?" Ya ja tsaki cikin tsananin fushi ya ce, "Tashi ki fita ki bani guri, bana buƙatar ganin ki a nan." Tsananin fushin da ta gani akan fuskarsa ne ya hana ta tanka masa don gudun abin da zai je ya dawo, amma jin maganganunsa ta yi kamar garwashin wuta. Ya kuma daka mata tsawa kamar da ƙaramar yarinya yake. Cikin tsabar tsoron yanayinsa ta tashi ta fita tana ƙara jama Jamila Allah ya isa, gaskiya Momi dabba ce. Ta shigar Ummi da Umaira ta zaunar da ita saman sofa gami da kama hannunta tana kallon fuskar ta ce, "Me yasa da kika dawo na tambaye ki me yasa miki kika ki sanar da ni Humaira?" Humaira ta share hawayenta da bayan hannunta ta ce, "Ummi, wallahi ban san ta yadda zan yi in gaya miki ba ne. Baki ga Bros a lokacin ba, wallahi da sai kin ji tausayin sa kamar na me. Su ma fa yayi, in kin gaishe sai ma ki ce mutuwa yayi, kuma cewa suka yi in aka ƙara awa 3 ba lallai ya rayu ba. Don Allah Ummi ki haƙuri, kar ki fushi da ni." Ummi ta ɗan yi murmushi mai ciwo ta ce, "Inda abin da kika yi ya ɓata min rai Humaira, rashin gaya min da kika yi ne, kin san fa ban san gaibu ba, kuma ita zuciya ai ba ta da ƙashi." Sosai ta shiga tashin hankali Humaira, in kika duba yadda abubuwa suka faru an bar ni a duhu da yawa, duk tunanina ban tunano hakan ba. Ban yi baƙin cikin ba ma Faruk koda da kika yi ba, na yi imanin cewa in ke ce hakan ta faru da ke Faruk zai baki nashi kodar. In na yi la'akari da kyawawan halayensa, mutum ne mai tsabar kara da mai da kowa nashi. Ban taba ganin ya nuna bambanci tsakaninki da ƙannensa ba, daga ke har twins. Kai ni duk yaran gidan nan ban taba ganin wanda Faruk ya nuna masa bambanci ba. Da ɗan ja fasali ta ce, "Ki haƙuri Humaira, duk wa'innan abubuwan da kika ga suna faruwa za su wuce da yardar Allah. Babu yadda na iya, amma ni kaina yanzu ba na son alaƙar ki da Faruk. Allah ya gani ba dan ba na son in zamo cikakkiyar mai butulci ba. Makarantar da yake kai ki ma da na cire ki na dawo da ke nan tun da saura kaɗan ne ki gama. To ba na son in yi abin da bai kamata ba. Ki riƙe mutuncinki, irin wannan cin zarafin da me yayi kama.
Duk ran da Aminatu ta gano Faruk ne ya ɗauki nauyin karatunki, ban san wani irin ɓacin rai zan shiga ba a gidan nan. Duk wata alaƙa da zai haɗa ki da Faruk, ki yi ƙoƙarin kauce masa, ba don komai ba sai don tsantsar ƙiyayyar da uwarsa take min da ban san dalili ba. Sosai na danna zuciya na da ban san yadda za mu kwashe da ita ba. Duk irin maganganun da take yaɓa min suna min ciwo. Mutuncin 'ya'yanta guda ukun nan shine yasa da nake kauce mata. Faruk ya gama min komai akan ki, ya taimake ki a lokacin da kike cikin tsabar neman taimako. Ba don Allah ya sa ya mai da ke karatu can ba, da ban san yadda lamarin zai kaya ba. Amma duk da haka, ko don wannan abu da ya min, ya kamata in kau da kai akan abubuwan da uwarsa take yi min. Ke ma ki haƙuri Humaira, ba za ki maimaita shekarun da kika yi a baya a gidan nan ba da izinin Allah. Ta ƙarashe cikin kuka ta tashi ta shiga bedroom ɗinta. Humaira ta kwanta kan kujera a gun tana ci gaba da kuka kamar za ta haɗiye ranta ta mutu. Momi, Amira ta shiga cikin tashin hankali. Amira ta shiga cikin tashin hankali tana kiran Momi. Ta shiga bedroom ɗinta, a bayi ta ji ta tana wanka, ta zauna a bakin gado ta fashe da kuka. A haka Momi ta zo ta same ta. Ta bi ta da kallo gami ta tambayar ta me yake faruwa. Cikin damuwa ta yaye labulen windon Momin tana nuna mata, "Momi, Yusuf, Yusuf na gani da Nana suna zance. Ko da na ƙara sagunsu wallahi sai ya nuna bai san ni ba, har tambaya na yake wai a gidan nan nake ko a ina." Cikin firgici Momi ta zuba musu ido ta windon, ta saki labulen ta koma ta zube a bakin gado game da dafa kanta. Amira ta ƙara gunta ta ce, "Wallahi Momi ina son shi, wani fa ya kawo sadaki. Wani fa ya kawo sadaki, amma yanzu ya ce bai san ni ba." Cikin tsananin tashin hankali Momi ta kira Sadiya ta ce, "Maza take ce ma Yusuf ya zo in ji ni." Sadiya ta fita ta je ta sanar da Yusuf kiran da Momi ta masa. Nana ta watsa ma Sadiya harara ta ce, "Me kuma zai zo ya yi?" Harara ita ma Sadiyan da mata ta ce, "Ban sani ba. Ba da ke na yi magana ba." Kamar sakar haka Yusuf ya kalli Nana ya ce, "Ina zuwa yanzu, ba jimawa zan yi ba, kin ji." Daga haka ya bi bayan Sadiya. Momi tana zaune ta rabka tagumi, a ranta kuwa tunani take wai me ta yi ma kishiyoyinta ne, kowace so take daga bayanta. Ko yanayin da Yusuf ya zauna a falon ma kamar yadda ya ba kamar yadda ya saba a baya ba, dai in ya zo akan yakan shigo jifa-jifa su gaisa ya fita. Ya kalli Amira da ta yi kuka kamar kanta zai tsage, ya yi saurin kau da kai. Momi ta ce, "Yusuf, wani saɓani ya shiga tsakaninku da Amira ne?" Yusuf ya kalli Momi ido cikin ido ya ce, "Ai ba maganar saɓani ba ne. Ni dama da sunan Nana na kawo sadaki, ita nake so, ita zan aura." Daga haka ya miƙe ya fita. Wani irin kuka Amira ta rushe da shi. Momi ta tashi ta dinga zagaye ɗaki, daga bisani ta nufi sashin Karima, bata same ta ba, ta fita gantalinta ta wuce gun Daɗi, shi ma baya nan. Tana dawowa ta rushe da kuka. Ita ma Amira tana nata a falo, ita tana yi uwarta a ɗaka. Da daddare da Daɗi ya dawo ta je ta same sa da zancen. Rai a ɓace ce mata, "Ni ba abin da ya dame ni. Idan yaro ya zo ya ce Nana yake so, ba zan tirsasa shi ya so Amira ba. Idan Amira yake so, ba zan ce ya so Nana ba. In ma ya ce duk bayi son auren, ga sadakinsa, ban taba ko sisi ba, so ba na son damuwa. Dan Allah ki fita ki bani guri," ya faɗa cikin tsabar ɓacin rai, dan yanzu sam ko maganar baki ba son ya haɗa su da ita yake ba. Da gama ta nemi shi a rai na irin abubuwan da take masa. Hankali tashi Momi ta tashi tana faɗin, "Zan fita ni dan Allah. Ni da Allah na dogara, bana bin boka, bana bin malami. Allah zai bi min kadin duk wanda ya cutar da ni." Tana shiga ɗakinta tana sharar hawaye ta ce, "Amira, kina ji na? Ki haƙuri ki rabu da wannan yaron, tunda kina da manema sosai ki fitar da wani a cikin su. Dama tun bayo ba na san Karima duk layin su ɗaya da Jamila. Karima da bakinta ta taɓa ce min muje gun boka, ni kuma makoma na nake tsoro, ba zan ɓata lahira na dan duniya ba." Kuka Amira ta rushe da shi tana yi tana tsinuwa da la'ana ma Karima. Faruk yana kwance a ɗakinsa kan doguwar kujera yana kallon silin, ya ɗora damtsen hannunsa ɗaya akan goshinsa, ɗaya hannun kuma ya dafa ƙirjinsa da shi, yana jin yadda zuciyarsa take mugun bugawa. Anty Ummi ta shigo. Zuwanta na huɗu kenan gidan tun bayan da aka masa dashen ƙoda. Ta jima a tsaye a kansa, gashi dai idanunsa a buɗe suke tar, amma baya tare da gangar jikinsa. Faruk ta kira sunansa a karo na uku. A hankali ya juyo idanunsa gami da dawowa da su kan fuskar da ya sauke Hannunsa da ke kan goshinsa ya kuma kallon ta, sannan ya sauko da ƙafafunsa ƙasa. Ya tashi ya zauna, ya lumshe idanunsa ya buɗe yana ajiyar zuciya. Da ƙyar ya iya motsa lips ɗinsa ya ce, "Kin zo ne?" Anty Ummi ta zauna kusa da shi cikin tsabar damuwa ta ce, "Faruk, wai me yake damun ka ne? Tun wancan zuwan nawa na lura kana cikin damuwa ƙwarai da gaske." Ya shafi kansa yana gyara zama ya ce, "Ba wani abu ke damuna ba." Faɗa faɗa kake yi Faruk, wallahi akwai wani abin da kake ɓoyewa a ranka, ko kuma har yanzu wani gu na maka ciwo ne?" Ya kuma numfasawa ya ce, "Ba wani ciwo tare da ni, ina yaran?" Ta jijjiga kai ta ce, "Allah ya yi maka zurfin ciki Faruk, dama na zo duba ku ne, so tun da na ga kun warke alhamdulillah, ni zan wuce, yau ina da evening duty, Allah ya ƙara muku lafiya." Ya ɗan yi jim kamar mai son tambayar ta wani abu, sai kuma ya ce, "Amin, baki zo da yaran ba ne?" Ta ce, "Ban zo da su ba sai Adnan a baya, in sauke shi ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Na gaya miki ba na iya ɗaukar irin wa'innan yaran da jikinsu ba ƙarfi." Ta ɗan taɓa baki ta ce, "To na wuce." Ya tashi jikinsa ba ƙarfi ya bi bayan ta har jikin mota ya raka ta ta shiga ta tafi. Ya ƙaraso wajen da yake zama ya zauna gami da ciro wayarsa yana daddannawa. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.